Soyayya da ƙuruciya.
Allah sarki Faisal, tun ɗazu ina zaune ina zaman jiran ka, gashi har yanzu baka zo ba. Wai shin kuwa Faisal yana so na da gaske? Da yana so na da ya kamata a ce in ga ya bayyana a gurin nan. Ko da yake zuciya ba ta da ƙashi, zuciyata ce take ayyana min haka. Nake ganin kamar Faisal baya so na. Ni kuwa ina da tabbacin ma Faisal ba shi da wadda yake so yake ƙauna sama da ni. Allah sarki Faisal ɗina, ko a wani hali yake ciki yanzu?
Ya kamata a ce fa yanzu mun haɗu da Faisal. Ko dai ya je wajen Shamsiya ne? To amma kuma Faisal idan zai yi abu, ai yakan shawarta ta kuma yana sanar da ni. Ni fa a jikina kamar akwai abin da zai faru da Faisal a yau.
Allah isa dai lafiya, tun da ya ga time ɗin da zai zo na ga bai zo ba. To wallahi ina tunani akwai matsala. Allah isa ba wani abu ne ya samu Faisal ɗina ba. Ho ho ho. Wayyo Allah na, ina Faisal ɗina ya shiga ne har yanzu bai iso ba?
Yau ne rana ta farko da zuciyata ta cika muradin abin da nake shirin aikatawa. Saboda na tabbata idan har yana raye ba zan iya samun nasara ba. Hakan kuma da na aikata ba zan taɓa yin nadama ba, saboda hakan shine daidai da abin da ya fi dacewa da shi.
Allah sarki Faisal ɗina. Allah isa lafiya za ka zo in ganka in ji daɗi a zuciyata. Allah isa ina cikin zuciyarka har yanzu. Wayyo Allah Faisal ɗina.
Ni fa a jikina kamar akwai abin da zai faru da Faisal a yau. Saboda Faisal ya shiga cikin wani yanayi. Sannan kuma ina ganin anya mutumin nan kuwa zai bar Faisal a raye? Wannan shine so da ƙuruciya ɗin fa kenan. Soyayya, haka soyayya take? Duniya ba abin yarda ba ce. Haka zalika amini ba abin yarda ba ne, matuƙar aminin yana da so da ƙuruciya. Ni ya fi dacewa da soyayya da ƙuruciya. Asalin yadda ake gane mace da ta ƙware wajen yaudara. Macen da ta ƙware a wajen yaudara, za ka iya gane ta ta hanyoyi guda uku. Na farko, akwai yanayin suna da mace take da shi. Akwai yanayin kalaman da za ka ga mace tana yi. Sannan kuma za ka iya gane mayaudariyar mace ta wajen buga waya. Kamar yadda na faɗa a baya, ana gane mayaudariya ta ɓangaren suna. Misali, ka ɗauki suna Shamsiyya. Kowa ya sani cewa mai wannan suna Shamsiyya. Gaskiya ne malam, ni kaina na yi rayuwa a baya wadda ba na son ƙara maimaita irinta. Duba da yadda tun ina ƙarami na fara soyayya, amma kuma ƙarshe yaudara ta ta yi. So uku ina ƙoƙarin bankawa gidanmu wuta, amma wutar ba ta kamawa. Shi sa nake son malam ka taimaka ka ba ni hanya wadda zan iya nisantarta, saboda ciwon soyayyarta yana min illa. Duba da yadda Ta yaudare ni, ta ci amanata, sannan na rasa yadda zan sa kaina daga tunaninta. Malam, ka Wannan ba daidai ba ne a ce kana soyayya don mace ta ƙi ka, kai ƙoƙarin hallaka kanka. Wannan ya saɓawa kundin soyayya, sannan kuma ka ci amanar ƙasa. Saboda haka wannan abin da kake ƙoƙarin aikatawa na kashe kanka ba ƙaramin kuskure ba ne. Duba da irin duniyar yanzu tana da faɗi da girma. Idan wannan ta ƙi ka, wasu za su so ka. Ina so ka mai da hankalinka kan abin da zan ɗora ka domin magance wannan matsala. Da fatan ka saurari abin da na gaya maka kuma ya shiga zuciyarka. Amma dai na yi mamaki yadda ban ga Faisal a makaranta ba. Duba da yadda na fara ƙoƙarin hana shi abin da yake ƙoƙarin aikatawa saboda soyayya. Soyayya ta fi tashin bom, tana da tasirin gaske a zukatan ɗan adam. Duba da yadda soyayya takan haddasa abubuwan da ɗan adam ba zai iya ganinsu ba. Saboda haka yau ce rana ta farko da Faisal bai halarci makarantarmu ba. Ya kamata ku duba, ku je gidansu ku ga me ya faru. Da fatan ba abin da ya ƙoƙarin aikatawa ya je ya aikata ba.
To, bari na koma gida. Na gaji da jiran Faisal, har yanzu bai zo ba. Shikenan, bari in koma gida. Amma na san ba lafiya ba. Inda lafiya Faisal da ya zo inda nake. Ko lafiya Faisal yake? Jikina yana bani kaman ba lafiya ba. To amma in dai lafiya, ko da na zo gida Faisal zai zo ya same ni a gida ya ji lafiya? Jikina dai yana bani kaman ba lafiya ba, kaman wani abu ne ya faru da Faisal. Amma bari na je gidan. Duk abin da yake ciki an jima Faisal zai zo ya same ni. Allah sarki Faisal ɗina. Allah sarki zuciyata. Ba zan iya rayuwa babu Faisal ba. Ina jira an jima dai in ji sakamakon da Faisal zai zo ya faɗa min. Allah isa ya yi daidai da abin da yake zuciyata. Allah isa Faisal yana cikin ƙoshin lafiya. Jikina yana bani Faisal kamar ba lafiya ba.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Na miki alƙawari ba zan bari wani abu ya faru da Faisal ba. Saboda Faisal mutum ne mai shiga zuciya da cika alƙawari, kuma mai son gaya wa mutum kowa gaskiya komai ɗacinta. Na tabbatar Faisal ba zai tafi domin ya samu a cikin baƙin ciki ba. Akwai abin da ya faru da Faisal. Sannan kuma Hajiya, ki yi haƙuri. Insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina domin binkito meye ya ɓoye Faisal. Ki yi haƙuri, Hajiya. Ni kaina ina cikin wata damuwa kasancewar ban ga Faisal a kusa da ni ba.
To, shikenan Hafiz. Tun da ka ce na bar wannan magana, shikenan na batta. Amma ka san dole na kasance cikin damuwa. Ka san ba ni da wani yara a gurina. Faisal shi ɗaya na shin rage min. Shi kaɗai nika gani na ji daɗi cikin rayuwata. Faisal shi ma gashi yanzu baya nan. Na rasa inda Faisal shi shiga. Shin ya zan yi in samu farin ciki Faisal baya kusa da ni? Kaga ba yara yanzu gaba ɗaya, duk ba ni da kowa a gabana. ‘Yan uwansa gaba ɗayansu sun mutu.
Sakamakon maganin sauron da na kunna musu cikin ɗaki gaba ɗayansu sun babbake. Na rasa su. Shi kaɗai na shin rage min, kuma gashi shi ma yanzu shittahi, ban san inda shittahi ba. Du Allah du Annabi Hafiz, ka taimaka ka nemo min inda Faisal shi shiga. Ka taimaka ma rayuwata.
Kai, Allah sarki. Yanzu duk wannan tanadin da na yi na murnar zagayowar ranar haɗuwanmu da Faisal ya tashi a banza kenan? Kai, ban ji daɗi ba wallahi. Duk wannan tanadin da na yi ya tashi a tutan babu kenan? Kai, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba Faisal bai zo gurin nan ba. Gaskiya ba lafiya ba. Ko kuwa dai na gano wani abu. Anya kuma ba wannan munafukar 'yar uwar tasa take shirya min tuggun da ban sani ba? Tun da dama na ji ƙishin ƙishin ɗin cewar ana ƙulla makircin haɗa aurensu da ita da Faisal? Tabɗijan, zama bai ganni ba. Bari ma ki ga in tashi na je na same ta. Yauwa, ya kike ma? Na manta ma sunan naki. Ke ni ma bai dame ni ba ma in san sunanki dan ba shine a gabana ba. Abin da nake so in gaya miki, me ke tsakaninki da Faisal ne? In ma ke ce kike shirya tuggun munafurci tsakanina da Faisal, to ki canja. Dan bari ki ji in gaya miki, an halicci Faisal ne dan Shamsiya, haka zalika an halicci Shamsiya dan Faisal. Ki ma gaggauta cire wannan makircin da kika saka a zuciyarki. Dan ni ba abin da ya dame ni da wani fushinki da wani waye, duk ba shine a gabana ba. Bara ma ki ji in gaya miki magana ta ta ƙarshe tsakanina da ke. Ki gaggauta zuwa ki nemo duk inda Faisal yake. Na baki nan da 24 hours, awa 24. Duk inda Faisal yake ki je ki nemo shi, dan na san duk tungunki ne wannan da munafurcinki. Dan ina da tabbacin Faisal ba zai bar garin nan saboda ni ba, sai dai idan ke ce da tsinannen munafurcinki kika haɗa wani abu, to wannan. Na baki awa 24. Ruwanki ki je ki.
Na shiga uku. Na shiga uku. Faisal ya zame min masifa a rayuwata. Haba ƙawata Shamsiya, ba na son Faisal. Haka zalika Faisal shi ma baya so na. Iyayenmu ne suke ƙoƙarin haɗa wannan zumunci tsakanina da Faisal. Wannan zumunci ya zame min masifa. In Allah ya yarda Shamsiya, ba zan auri Faisal ba. Haka zalika Faisal ba zai aure ni ba. Saboda ba Faisal nake so ba. Ina da wanda nake so. Shi ma kuma Faisal na sani ke yake so. Faisal ba shi da wani muradin da ya wuce na aurenki Shamsiya. Ki yi haƙuri, kada Faisal ya zama silar raba zumunci na tsakanina da ke. In Allah ya yarda, ba zan auri Faisal ba, saboda in sama miki farin ciki. Ni ma ba na son Faisal, shi ma kuma baya so na.
Sunana Faisal na cikin shirin Soyayya da Ƙuruciya. Shiri ne da zai riƙa kawo muku kalaman soyayya waɗanda za su sa muku tausayi da abubuwan al'ajabi. Ku kasance tare da mu a tashar Hausa TV. Kar ku manta, ku yi subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sauti da ke ƙasa don samun shirye-shiryenmu a nan gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Shamsiya 'yar Agadas. Ku kasance da Hausa TV domin kallon sababbin shirye-shiryenmu. Ka danna subscribe.
Sunana Hafizu Official. Kar ku manta, akwai zallar soyayya, akwai kyautatawar soyayya, akwai mutunci soyayya, akwai shaƙuwar soyayya. Duka a cikin wannan shiri Soyayya da Ƙuruciya. Kar ku manta ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sauti domin sanar da ku mun sanya wannan daddaɗan shiri da zai ke na zuwan muku a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.